Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 18. Awwal ya sake cewa, "Saura nawa?" Ya yi shiru yana tunani. Sai can ya ce, "Kamar on 22 ko 26 ne? Na dai manta fa." Awwal ya ja tsaki ya ce, "Yau saura kwana 11, on 15 ne, yau kuma muna 4." Saif ya buɗe baki zai yi magana kenan suka ji an yi sallama. Kafin ma su amsa ta zauna, suka bi ta da kallo, kowa na tunanin tare take da ɗaya a cikinsu. Ganin haka ya sa Farida cire gilashin fuskarta, ta ce, "Sorry, na zauna ba izini ko?" Awwal ya ce, "Ba komai," ya faɗa yana ta ƙoƙarin tuno gurin da ya santa. Saif ko tana cire gilas ɗin ya gane ta, shi mamaki ma take bashi. Duk yadda yake ƙoƙarin nuna mata cewar baya ra'ayin soyayya da kowa ma, amma ta dage. "Zuwa na gurin nan uku kenan domin mu haɗu da kai, sai yau Allah ya yi," ta faɗa tana kallon Saif. Daidai lokacin aka kawo masa abincin da ya ce a kawo masa. Ya ce, "Please take away." Farida ta ce, "No, bar shi, za mu ci a nan." Ta faɗa wa mai abincin da har ta dawo za ta ɗauke. Awwal a ransa ya ce, "To fa." Saif ya kalli shigar da ke jikinta, kawai sai ya ji ransa ya ƙara ɓaci. "Saboda ni ne ba za ka iya ci a nan ba? Kana jin kunya ta kenan? Ka san fa ni ba na jin kunya akan abin da nake so. Don haka, kar ka yi zaton ko zan ji kunyar yin wani abu a gabanka don ina son ka." Ta faɗa tana saka cokali a cikin abincin, ta ɗebo ta kai bakinta. Saif ya ce, "Ai dama ita kunya ba ga kowa ake samunta ba, sai masu rabo da kuma natsuwa." Ya faɗa yana jin ai wannan abincin ya haramta a gurinsa. Farida ta yi dariya, ta ce, "Ai ‘yan ƙauye so aka bari da jin kunya da kuma wanda ba su waye ba. Yanzu dai mu ci abincin." Ta faɗa tana sake kaiwa bakinta. Awwal dai sai mamakin ikon Allah yake. A ina Saif ya samo wannan zuƙaƙƙiyar yarinya jiki duk madara haka? Ya ce, "Awwal, tashi mu tafi. Idan kin gama ci baki ƙoshi ba a ƙaro miki." Yana faɗa ya shiga kiran masu abincin yana miƙewa. Tana zuwa ya miƙa mata ATM card ɗinsa. Ya ce, "Ki ƙaro mata wani, ta tafi da shi gida please." Ta amsa da "Okay sir," ta cire kuɗin. Awwal da yana tsaye, ita ma Farida ta miƙe tana kallonsa. Sam bata ji haushi ba, sai ma dariya da ya bata. Ta kalli mai abincin ta ce, "Ki kawo min a take away, zan tafi da shi gida ne." Ta dawo da kallonta gashi, ta ce, "Thank you for the gift." Ta faɗa tana kashe masa ido. Ya ce, "Idan ma wannan bai isa ba sai ta ƙaro." Farida ta ce, "Ai muddin kai zaka saya min ko me, I will like it." Ya sa kai ya fita. Ita kuma ta tsaya aka kawo mata abincin a leda. Ta amsa. Tana fitowa daga gurin Fauza ta fito daga mota ta yau kanta. Tana tambayar Allah ya sa dai yau sun haɗu, kuma an dace. Ta yi murmushi ta ce, "Mun haɗu, gashi ma ya saya min abinci?" Ta ƙarasa tana nuna mata. Fauza ta ce, "Abinci kuma kamar yaya? Ce mai kika yunwa kike ji?" Ta faɗa cike da mamaki. Wai abinci, sai ka ce wata almajira? Jin bata bata amsa ba ne, ya sa ta karɓi ledar da ke ɗauke da sunan gurin. Ta ce, "Wai wani irin abinci ma? Abinci dai da ake ci ko dai shawarma da sauransu?" Farida ta shige mota ta barta har sai da ta buɗe ta gane wa idanunta. Bata san lokacin da dariya ta zo mata ba, domin tabbas ba haka kawai wannan lamarin ya kasance ba. Ta ƙunshe dariyarta ta nufi motar. Ita dama ta faɗa mata cewar wannan man ɗin yana da girman kai ga wulaƙanci. Ta bar ganin tana da kyau kuma ita ‘yar wani ce, zai iya wulaƙanta ta, amma ta ƙi ji. Da yake shi ma Auwal ya zo da mota, ya sa suka shiga motar Auwal ɗin suka zauna. Auwal ya ce, "Wai a ina ka samo wannan yarinyar ne haka? Kuma gashi na ga tana son ka. Dan Allah Saif, ka daina wulaƙanta ‘yan mata haka. Ka daure komai ya wuce. Wannan yarinyar duk da ban santa ba, amma dai tana da kyau." Ya faɗa da iya gaskiyarsa, domin dai kyawunta ya ruɗa shi. Ya ce, "Wannan yarinyar ce baka santa ba?" Ya ce, "Kamar dai na santa amma na kasa tunawa." Ya ce, "Farida, ‘yar gidan gwamna Alhaji Madu." Ya faɗa yana ciro wayarsa daga aljihu da ake kira. Auwal ya dafe baki yana zaro ido. Ya ce, "Ita ce ka saya wa abinci? Oh my goodness! Saif?" Ya faɗa dariya da mamakin Saif ɗin na kama shi. Saif ya ce, "Baka ga yunwa take ji ba? Ai taimaka mata na yi." Awal ya ce, "No, gaskiya baka kyauta ba. To kai wai me kake nufi, baka son ta ne? Ko dai saboda ubanta ne yasa?" Saif ya ce, "Mu bar wannan maganar. Kai ka sani ba ta daga cikin irin matan da nake so ne kawai. Yanzu dai ba wannan ba.
Please Auwal, akwai dalilin da yasa nake neman ka wallahi. Auwal ya gyara zama, ya ce ina jin ka. Saif ya ce akan Hinde ne. Auwal ya yi shiru yana tuno inda ya san sunan amma ya kasa. Saif ya ce yarinyar da muka yi soyayya da ita, ‘'yar Yarma. Auwal ya ce oke, ka gani na manta ma sunanta wallahi. Me ta yi kuma? Ina ce ta yi aure. Kamar haka ka ce min, ko ta mutu ne ma? Na dai manta. Saif ya ce eh, ta yi aure, amma a kwanakin baya ta min magana ta Facebook. Tun lokacin sai na yi mafarkinta. Auwal, ina jin kamar tana cikin wani hali. Shi yasa nake so ka raka ni garin Yarma. Dan Allah, zan je na tabbatar da ko tana lafiya. Ba zan yarda mu haɗu ba, kawai zan tambaye ta ne. Ya ƙarasa yana roƙonsa. Auwal ya ce to ku yi magana ta Facebook ɗin mana, tun da ka ce ta yi maka magana. Tun lokacin ba a ƙara amfani da akawunt ɗin ba, kuma babu komai a cikinsa. Amma fa ka ce ta yi aure, mai zai hana ka manta da ita please? Saif ya ce na yi hakan, kai shaida ne, amma yanzu tun da ka ga har ta mini magana, na san tana cikin wani hali. Yaushe kake so mu je? Gobe da safe. Allah ya kai mu. Daga nan suka ci gaba da labarin yadda bikin Auwal ɗin zai kasance. Daga nan kuma Saif ya shiga cikin gurin, ya sake sayo wani abincin ya fito ya shiga mota ya tafi gida, yana jinsa a farin ciki. Gabanin magariba, Abida ta fara farkawa da tari sai kuma ga amai. Jin halin da take ciki ne ya tashi Abbati, da ya ji jikinsa ya masa nauyi, kansa kamar an ɗaure da igiya, amma haka ya miƙe yana kiran sunanta. Duk da cewar akwai hasken wuta a ɗakin, bai hana shi gane magariba ta yi ba. Yana taɓa jikinta ya ji wani irin zafi, hakan ya sa ya daure ya tashi. Har lokacin tari take, tana ta kakarin amai, domin ba komai a cikin nata. Ganin dai abin ba zai kai shi ba ne ya miƙe da ƙyar, ya ji wani irin jiri na yunwa ya watsar da shi gefe. Sai kawai ya fara rarrafawa har falo, yana tafiya yana hawaye. Ya buɗe firijin nasu ya ɗauki fantasi guda ɗaya wanda Abida take sawa. Duk da irin sanyin da ya yi, haka sai da ya kusa rabi kafin ya sauke. Ya daɗe a haka kafin ya miƙe ya shiga kicin ya ɗaura ruwan zafi. Suna da komai na shayi, ya haɗa kofi biyu. Ya ɗauko ƙaton biredi ya nufi ɗakin. Sai da ya wanke mata baki kafin ya kafa mata kofin shayin ta fara sha. Ya gutsuro biredin yana bata tana sha har ta shanye. Sai ya miƙa mata sauran rabin fantasi ɗin. Ta amsa ta sha kaɗan ta miƙa masa. Shi ma ya shanye nasa shayin. Sannan ya tashi ya shiga toilet ya haɗa ruwan zafi mai zafi sosai. Ya ce ta yi wankan. Amma ta shiga girgiza masa kai. Ya bar mata iya ƙaramin wandon jikinta. Ya yi mata wankan da kansa. Bayan ya gama shi ma ya yi, ya fito mata da kayan da za ta saka, ya ce kafin ya dawo ta sa. Tana son tambayarsa ina zai je, amma ta kasa, ta bi shi da kallo har ya fita. Duk abin da yake yi, cike da dauriya da mazantaka yake yi, domin dai ya san dole ne shi ɗin ne zai taimake su a wannan lokacin. Yana tafiya yana jin yadda ake ta kiran sallar magariba, hakan ya sa ya yi kamar zai tsaya, sai ya tuna da cewar ai akwai bashin salloli ma a kansa. Wani famasi da ke unguwarsu ya je, wanda dama ya taɓa zuwa gurin siyan magani. Yana shiga ya ga mace ne a gurin, kuma ba ta jin Hausa domin ya gane ta. Kuma wancan karan da ya zo ita ya samu, kuma ba ta jin abun da yake cewa har sai da abokin aikinta ya zo. Kasancewar yanzu ba lafiya yake da ita ba, sai kawai ya samu guri ya zauna, duk da ba kowa a cikin shagon. Ganin haka ya sa matar tambayarsa abun da yake so. Daidai lokacin kuma ya ji namijin ya shigo. Abbati ya miƙe yana faɗa masa abun da ya kawo shi. Mutumin ya kalle shi da kyau, ganin shi ma yadda ya rame kuma yake magana da ƙyar. Ya ce, "Ok, ina zuwa yanzu." Ya ɗaga waya, ya kira wata mace wacce ta girme ta farkon, ya ce ta bi su gidan ta ga jikin yarinyar. Idan ma za a kawo ta nan ne, sai a zo da ita. Haka suka tafi domin gidan babu nisa. Suna shiga, kukan Abida ya yi musu maraba. Da sauri ya ƙarasa ciki ya ganta zaune, bata saka kayan ba, ga jini ya ɓata gurin da take. Tana ganinsa ta fara kiran sunansa a wahalce. Ya ƙaraso yana tambayar ta me ya same ta. Ta kasa magana sai kuka. Mata nurse ɗin ce ta ƙaraso tana tambayar ta me ya same ta. Ta ɗaga ta, ganin yadda shatin duka ya tashi duk sun yi ja, ga kanta da ya fashe, gurin ya sake fito da jini, duk da ɗazu Abbati ya wanke. Cikin tashin hankali take tambayar mai tai masa da zai mata irin wannan dukan, ina iyayensu. Cikin kuka Abbati yake faɗa mata abin da ya faru a taƙaice, ganin yadda ta rikice. Ta ɗauke ta, ta shiga da ita toilet, Ta haɗa mata ruwan zafi. Sai lokacin ta kula da kamar period ne take yi. Ta wanke mata jiki, ta mata ƙunzugu, sannan ta dawo da ita ɗakin ta ce tana zuwa yanzu. Tana fita kuwa ta kamo hannunsa tana kuka tana ɗorawa akan mararta, akan yana mata zafi, kuma jini na fita ta ƙasanta. Jin haka shi ma ya rikice, sai ya ci gaba da taya ta kuka, har yana tambayar ko wani ya shigo ne lokacin da ya fita. A haka ta dawo ta same su da jakar aikinta, ta haɗo musu komai, domin tun zuwan da Abbati ya yi ya biya kuɗin duk abin da suke so. Ta shiga kicin da kanta, ta dafa musu indomi sannan ta zubo musu. Nan dai suna ci, tana musu bayanin yadda za su riƙa shan maganin da ta zo da shi, da kuma yadda Abida za ta saka pad ɗin da ta kawo musu. Kaɗan Abida ta ci, kafin matar ta bata magani ta haɗa mata da allura. Bata daɗe ba barci ya gaba da ita, ta saka mata ruwa babban leda. Shi ma bayan ya ci abincin, ta ba shi magani ya sha ta saka masa ruwa. Ta nuna masa yadda zai cire abin ruwan idan ya ƙare. Sai da ta tabbatar da ya ce zai iya, kafin ta fita daga gidan tana jin tausayinsu. Shi ma ba a daɗe da idar da sallar isha ba, barci ya ɗauke shi. Bai farka ba sai da ruwan ya kusa ƙarewa. Ya zauna sai da ya ƙare ya cire kamar yadda ta faɗa masa. Ya shiga toilet da ya yi abin da zai yi ya fito, yana jin yadda jikinsa ya sauya. Ya kalli Abida ya ga tana ta haɗa zufa, har lokacin ruwan bai ƙare ba. Ya fito kicin ya ɗauki fantasi ya sha, yana ɗan jin ƙwarin jiki. Bai koma barci ba sai da ruwan ya ƙare ya cire mata. Ganin tana zufa ya kunna fanka ya kwanta yana kallon sama har bacci ya sake tafiya da shi. Cikin barci ya ji tana kiran sunansa, ya tashi ya same ta a zaune tana kuka. Ta ce zan shiga toilet. Ya kama ta ta shiga ya fito yana jiranta. Sai lokacin ya tuna da abin da matar ta bashi, ya ɗauko guda ɗaya ya miƙa mata. Kasancewar ita ma tana jin lokacin da ta yi musu bayanin. Ba laifi ita ma ta ji ƙwari sosai, daga nan kuma suka sake kwanciya. Washe gari abinci ya fita ya siyo musu suka ci kafin suka sha magani. Cikin kwana 3 period ɗin nata ya tsaya, sannan zuwa lokacin ta warke sarai, sai ɗan abun da ba a rasa ba. Shi ma Abbatin ya warke, wanda dama shi tun washe garin ranar ya warke, yanzu dai ciwon ne na jikinta ya rage. Hakan ya sa ba ta saka riga, domin idan ta sa fama mata suke yi. Tun ranar kullum matar nan sai ta zo, ita ce ma take ƙara sanar da ita yadda za ta yi koda a gaba. Anti Hinde kuwa, kamar yadda ya faɗa hakan ne yake faruwa. Tunda suka dawo cikin garin nan, wata ɗaya kenan da kwanaki, amma bata taɓa leƙa koda waje ba. Sannan kuma a sati sau 2 yake kwana a gida, shi ma sai ta yi barci zai shigo, har ga Allah tsoro take ji. Sannan abubuwa da yawa tana son saya ko ta yi amma babu dama. Hakan ya sa yau take ƙarfafawa kanta gwiwar fita ko da ƙofar gidan ne. Sai da ta gyara gidan ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ta buɗe ƙofar falon ta fito, tana ƙarewa unguwar kallo. Ganin unguwar mata masu kuɗi ce. Gidan da take ciki ma sai yanzu ta kula da cewar mai kyau ne, kuma gidajen kusa da shi duk iri ɗaya ne. A ranta take tunanin ta yaya mutum zai gane gidansa idan ya fita. Hakan ya sa ta tsaya daga bakin gate ɗin gidan nata da katangar ba ta fi tsawon gwiwa ba. Shi kansa gate ɗin gidan ƙarami ne. Kasancewar safiya ce, ya sa tana kallon yadda manyan motoci ke ta wucewa. Wasu su mata hon, wasu su ɗaga mata hannu. Idan ta ga mace na tuƙa mota, sai ta yi ta mamaki. Ta daɗe a gurin, ta ji ana mata magana da Turanci. Ta ɗan tsorata, ta juyo, sai ta ga wata farar mace, za su yi sa'a da ita. Anti Hindi ta ɗaga mata hannu, matar ta ce, ke ce matar gidan nan? Ta yi maganar da Hausa. Anti Hindi ta amsa a ɗan tsorace, sai matar ta ɗan yi murmushi. Ta ce, ai muna ce babu kowa a gidan. Tun lokacin da muka zo ba mu ƙara jin motsinku ba. Sunana Aisha, ni ce matar wannan gidan. Ta faɗa tana nuna mata gidan da ke kusa da nata. Duk yadda take a tsorace, amma ta amshi matar suke ta hira, kowa na daga cikin gidansa. Tun daga ranar ta samu abokiyar hira. Sai a bakinta ma take jin wai ashe nan wata unguwa ce ta ma'aikatan gwamnati, wanda gidan kowa gwamnati ce ta basu, na iya adadin zamansu. Tun suna hira a haka, har ta kai Aisha na haurowa, ko ita ta haura, har mantawa take da shi domin ta san baya dawowa. Yau ma tun safe ta je gidan Aisha ɗin domin kowace za ta yi wa kowa kitso da ƙunshi. Da yake Aisha tana da yarinya ƙarama, sai suka haɗu a gidanta. Anti Hinde aka fara yi wa masu kyau har da lalle. Sai da ya bushe ita ma ta sa mata lallen sannan ta fara mata kitson. Suna yi suna hira. Aisha na bata labarin mijinta akan yana da kirki kuma yana son aihuwa. Shekarar su 7 da aure, amma ba su taɓa haihuwa ba.
Da mamaki take cewa, to wannan yarinyar fa? Aisha ɗin ta yi dariya ta ce, ai ba ‘yarsu ba ce, ba su suka haife ta ba, ‘yar wansa ce ya bashi kyauta, wai saboda bai taɓa haihuwa ba. Ta ci gaba da cewa, ina son haihuwa ko don kar mijina ya ƙara aure. Ita dai sai kawai take cewa. Kuma sosai ta bata tausayi jin yadda take kuka har kusan magariba kafin ta nufi gidan. Sai dai tun kafin ta shiga ta ga wani sabon mashin a cikin harabar gidan wanda ya sa gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Tsabar tsoro ma ita farko bata yarda cewar shi ne gidan nata ba, sai da ta koma gidan Aisha ta sake dawowa ta tabbatar. Ɓangaren Gali kuwa ya dawo gida misalin ƙarfe 4, ya kashe mashin ɗin da ya saya sabo a harabar gidan nasa, ya zaro ki ya buɗe, ya ajiye jakarsa a falo, ya fara kiranta da sunan da yake kiranta da shi, wato ke. Tun yana yi da isa har ya miƙe ya nufo ɗakinta, sai dai bai ganta ba. Ya dawo ɗakinsa, nan ma bata nan. Ya shiga kicin shiru sosai, ya shiga kiran Hinde yana duba ko'ina. Hankalinsa ya tashi, ya fito yana zaga cikin unguwar amma babu mai kama da ita. Ya hau mashin ya dinga yawo a cikin unguwar har ya fita. Duk wanda ya gani sai ya tambaye shi. Haka ya dawo gida gabansa na ci gaba da faɗuwa. Ya ɗau waya ya kira su Baba Manu ya tambaya, su ma suka ce bata zo ba. Zuwa lokacin abin da ya fara zuwar masa shine ta samu damar yin magana da su Abbati sun gudu. Ya rasa mai ke masa daɗi, ya ɗage kai ya yi tsaki. Ya shiga kicin, ya ga ta yi abinci har ma ta juye a kula. Ya ɗauki kular ya buga ta da ƙasa, yana jin wani irin haushi na kama shi. Lallai Hindi ta rena shi, wato duk abin da yake faɗa mata ba ta ji? Ya dawo falo ya zauna ya yi shiru. A hankali ya ji an buɗe ƙofar falon, ya yi saurin ɗagowa suka haɗa ido. Ya miƙe tsaye da sauri kamar mai son tabbatarwa. Ita kuma ta tsaya a gurin ta kasa ƙarasowa. Babu abin da yake mata yawo a kai sai irin gargaɗin da ya dinga mata. Ya zuba mata ido yana ta kallonta har kusan minti 3 bai ce komai ba. Bata ankara ba, sai jinta ta yi a tsakiyar falon an yi wurgi da ita. Ya shiga dukanta da hannu da ƙafa kamar Allah ya aiko shi. Domin dai ta zo a lokacin da yake kan fushin ne, gashi ya kasa magana sai duka da takuri. Ransa na raya masa cewar ai fita take yi kullum zuwa yawo. Ai ta raina shi ne, domin ai ya hana ta fita. Sai da ya mata shegen duka kafin ya shiga tambayarta daga ina take. A lokacin kuma kuka ya ci ƙarfinta. Amma duk da haka bata kasa faɗa masa cewar babu inda ta je ba, tana gidan kusa da su ana mata kitso. Sai lokacin ma ya kula da hannunta da kanta, haushi ya ƙara kama shi. Ya ce, ban hana ki yin abota da kowa ba, kuma ban miki gargaɗi ba? Take ta shiga bashi haƙuri har dai ya yi shiru da faɗan, yana sake jaddada mata cewar ta sake fita ɗin don ubanta. A ranar haka ta kwana tana kuka, kuma bai bar ta ba sai da ya neme ta. Kuka dai kam da yana ƙarewa, yau nata da ya ƙare. A ranar ko kafin ya fita sai da ya sake jaddada mata, har da cewa ya sa ana duba masa ita. Bai daɗe da fita ba kuwa Aisha ta fara mata sallama, tun tana yi da baki ta fara bugawa. Tana ji amma ta yi shiru har ta haƙura ta koma. Ta zauna a falo ta yi shiru a karon farko tun tashinta da ta fara tunanin sauyawa kanta rayuwa. Sosai take nazari akan cewar ita a haka za ta ƙare ne? Shin wannan zaman da take yi da Gali a matsayin me take yinsa? Shin zaman ibadar aure ne ko bauta na bayi? Shin ita da Gali meye bambancinsu? Ina ce gaba ɗayansu marayu ne. To shi mai yasa bai tsaya an masa abun da yake mata ba? Shi yanzu yana da ‘yancin yin duk abun da yake so, amma ita bata da shi. Shin a yanzu idan ta rabu da shi za ta mutu ne? Ko kuma za ta shiga wani hali ne? Shin meye bambancinsu? Wata zuciyar ta ce mata, tabbas akwai bambanci, tabbas akwai tazara mai tsayin gaske a tsakaninku. Domin ke mace ce, duk inda za ki dole a ƙarƙashin wani kike zaune, kuma ku mata a haka Allah ya halicce ku. Dole ne ku zauna a ƙasan namiji, hala mijin aure ko uba, ko ‘ya'yan da kika haifa. Shi namiji ne yana da ikon zaɓar wa kansa rayuwa. Sosai take ta saƙa da warwara, domin dai ta san ko da ta bar gidansa, ba ta isa ta koma gidan marayu ba. Kai, lallai fa, abubuwa sun yi nauyi sosai. Saif ya kasa cire Hinde daga zuciyarsa, har mafarki ya dawo tayar masa da hankali. Shin me yasa zuciyarsa take masa wannan gargaɗin? A can kuma Hinde na rayuwa cikin tsoro da ƙunci. Tana tambayar kanta, ko rayuwarta rayuwa ce, ko wata irin bauta ce kawai. Shin za ta ci gaba da jurewa ne, Ko wata rana zuciyarta za ta gaji ta yanke hukuncin da zai sauya komai? A gefe guda kuma, Abbati da Abida sun tsallake wata masifa. Amma ko wannan shine ƙarshen wahalar su? Ku kasance tare da mu domin shafuka masu zuwa na ɗauke da abubuwan da za su sa zuciya bugawa da ƙarfi. Ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo. Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.